Zaman gabatar da daftarin kasafin kuɗin ya gudana ne bisa jagorancin shugaban majalisar dokokin jihar Jigawa, Right Honorable Haruna Aliyu Ɗangyatan. Da yake gabatar da jawabinsa, gwamna Malam Umar Namadi ya bayyana cewar bisa tsarin dokokin kasafin kuɗi, an ƙaddamar da sama da naira miliyan 10,000 a matsayin kuɗi na daidaito, wanda ya ƙunshi kusan kaso 4 daga cikin kuɗaɗen shiga da aka ƙiyasta. Ya ce an ware sama da naira miliyan 111,000 da ke a matsayin kaso 37 bisa ɗari na kasafin kuɗin da aka gabatar domin ayyukan gudanarwa, yayin da aka ware sama da naira miliyan 175,000 da ke a matsayin kaso 59 da aka sanya a manyan ayyuka. Malam Umar Namadi ya ƙara da cewa kasafin kuɗin shekarar 2024 ya mayar da hankali ne wajen samar da sabbin hukumomi daga yanzu zuwa farkon kwatar shekarar 2024. Waɗannan hukumomi sun haɗar da hukumar Hisba ta jiha da tsangaya da hukumar shaidar zama ɗan jiha da kuma hukumar yaƙi da cin hanci ta jiha. Ya ce an warewa sashen kiwon lafiya da na ilimi sama da naira miliyan 131,000, wanda ya wuce kaso 2 cikin kaso 5 na adadin kasafin. Gwamnan ya buƙaci mambobin majalisar dokokin jihar da su dubi ƙananan hukumomi da gwamnatin jihar yayin zaman majalisar kan kasafin kuɗin. Gwamna Namadi ya tabbatarwa da 'yan majalisar da al'ummar jihar yunƙurin gwamnatinsa na aiwatar da kasafin kuɗi bisa gaskiya da riƙon amana.
Well, being my first full year budget, I would like to assure the honorable members that it is perfectly aligned with my 12-point agenda and the inaugural speech commitment, which mark the beginning of a new chapter in our governance history and making in our effort to make Jigawa great. It will also ensure the legacies and success story we have built over the time. For the last 6 months, part of what we have done was to review our institutional structure and governance framework with a view to getting them reinvigorated and imbued with a tenet of good governance. This is in line with one of our major policy thrusts, which is the pursuit of institutional and governance reform aimed at improving the effectiveness of public institutions, which we consider critical to the attainment of our socio-economic development objective. Of particular significance is to ensure accountability and transparency in governance, instilling the principle of open, inclusive, and participatory governance, as well as ensuring responsive service delivery to our citizens.
Ya kuma yaba yunƙurin majalisar wajen nuna muhimmancin al'ummar jihar, duba da cewa ma'aikatan majalisar na cikin yajin aiki, amma hakan bai hana an gabatar da kasafin kuɗin ba. Taron gabatar da daftarin kasafin kuɗin dai ya samu halartar mai girma mataimakin gwamnan jihar Jigawa, Injiniya Aminu Usman Gumel, tare da sakataren gwamnatin jiha, Malam Bala Ibrahim Mamsa, da kuma shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar Jigawa, Sanata Mustapha Makama Kiyawa, tare da shugaban ma'aikatan jihar Jigawa da sauran mambobin majalisar zartarwa ta jihar ta Jigawa, iyayen ƙasa, sarakuna da suka haɗar da mai martaba Sarkin Kazaure, mai martaba Sarkin Dutse da kuma wakilan masu martaba sarakunan Haɗeja, Gumel da Ringim. Muhammad Sa'id Limawa, Nasara Rediyo, daga Dutse a jihar Jigawa.